Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo a cikin wannan bidiyo, insha Allah za yi magana game da sabon set na kayan gyara da muke haɗawa. Kwanakin baya mun kawo set na kayan gyara. To amma kuma kasancewa kuma na rayuwa da kyau a dinga updating, to ya samu haka sabi a yanzu. Saboda haka, kamar yadda kuke kallo yanzu, wannan gashi screwdriver ce kuna kallon ta, wannan set ɗin ta muke sai a haka. A wancan karan mun sai da mai kai 30, amma a yanzu haka an yi updating ɗin abubuwa saboda akwai screwdriver wanda suka fi kowanne tashi a cikin screwdriver. To saboda haka yanzu wannan sunan da aka zuba, insha Allah mafi yawancin wayoyin da ake kawo na yanzu za ka iske a kan screwdriver su a ciki. Kamar da kuke kallon ga shi screwdriver suna da kai guda shida. Duk wata screwdriver ka san ana yin ta a yanzu, to insha Allah zaka sani zaka samu an saka wacce tafiya yi sosai. Kun ga wannan, kun kula za ku ga screwdriver Nokia ce, wannan mai babban kai kenan. Wannan kun kula za ku ta Android ce, wannan gashi ta iPhone kuna kallo, wannan ta Nokia mai babban kai, wannan kuma ta irin abin da shafi kasa da sauran abubuwa, kuma dai manya-manyan dawoyi haka irin da da sauransu. To insha Allah dai ina tunanin dai kana ƙaramin mai gyara da wannan screwdriver ta ishe kai abubuwan da za ka yi, saboda kai shida ne aka zaɓe su irin kan da aka fiya yi. Saboda haka wannan ita screwdriver wacce muka sata a cikin wannan set na kayan gyara, saboda kasancewar idan mutum zai fara aikin ba ma so a ce mana manyan kayayyakin da za a ce mutum har yanzu kuɗin sun sha makai ta yadda za a ce ba zai iya siya ba.
Sai dai saboda sha'anin kayayyaki ko da yaushe wani lokacin zamu iya zuwa zamu haɗa maka set ɗin. Idan ba mu sami irin wannan screwdriver ba, to za mu saka maka wasan mai kai 30 ɗin, saboda wannan ɗin tana yankewa lokacin a ci babu ita. In kuma Allah ya sa akwai ta ɗin, za mu saka ma a ciki.
To saboda haka wannan screwdriver tana daga cikin abin da muka kawo. Sannan sai muka kawo charging port na T410, wato irin su shine abin da ya shafi T410, irin su Gwanja, irin su abin da ya shafi wannan T484, mafi yawancin wayoyin da ake yayi na keypad ɗin nan. To irin wannan charging port ɗin, to shi ma kawo gashi muka zuba sabon a cikin sabon haɗin da muka kenan. Saboda haka wannan charging port ɗin guda 100 ne, saboda haka guda 100 ke zuwa a ciki, kun gan shi ko guda 100 ne a ciki. Bacin wannan sai muka kawo wannan charging port na Android, wato mafi yawancin irin su abin da ya shafi Spark 4, Hot 9, wannan Smart 5, wannan Hot 10 da sauransu dai, duk manya-manyan wannan ɗin wayoyin da ake yanzu nan dai masu caja Android ɗin nan, to majoritin su da irin wannan charging port ɗin suke aiki. To shi sa shi ma muka kawo guda 100, saboda idan muka saka guda 20 kamar da muka saka a cikin wancan set ɗin, to abubuwan za su yi kaɗan. To saboda haka yanzu mun kawo muku wannan charging port ɗin guda 100, yana daga cikin set ɗin da muka haɗa a ciki. Sannan sai abu na gaba, wancan set ɗin da muka haɗa babu opener a ciki, kun ga babu opener a ciki. To yanzu mun saka opener a ciki saboda masu buɗe waya ko kuma ɗaga batir da sauransu. To mun saka opener a ciki saboda mu rage mutane aiki. Bacin wannan sai muka kawo akwai dalma a ciki, kuna kallanta, ga shi ma mun saka ƙwallo ɗaya, dalma kenan, akwai dalma a ciki ƙwallo ɗaya. Wannan kuma ga shi ma da construction wire. Bacin wannan ma da construction wire a ciki, wato jumper wire kenan, ita ma mun saka ta a ciki saboda masu construction. Saboda haka bacin wannan mun kawo charging port na Huawei ko kuma mu ce Honor da ake yayi na yanzu. Mafi yawancin Honor ita ma da ake yayi yanzu irin waɗannan, za ka ga wannan charging port din shi ake sakawa a ciki. To saboda haka shi ma mun kawo guda 20 a cikin sa. Bacin wannan sai muka kawo kafar batir, wato batir kafar battery port na mun saka guda biyar biyar, kowane mun saka guda biyar biyar a ciki. Mun saka na wannan abin da ya shafi T484 da sauransu, mun saka guda biyar biyar. Saboda haka wannan shi ma gashi muna da shi a ciki. Bacin wannan sai muka kawo charging port na Gionee. Mafi yawancin Gionee kuna kallon su wanda ake yayi irin su 5001 da sauransu. To wannan charging port din da shi suke aiki a jikinsa. To a saboda haka shi ma muka guda 20 a cikinsa. Bacin wannan sai muka kawo charging port na, gashi kuna kallon sa, na abin da ya shafi irin Nokia za mu ce, kuma abin da ya shafi wayoyi haka dai. Suna wannan charging port din da ya Nokia ya fi zuwa irin abin da ya shafi irin London use nan wayoyi irin su BML da sauran dai. Wannan akwai dai wayoyi da suke zuwa da shi gaskiya yanzu mafi yawanci irin su Max Phone ɗin nan. To duk da irin wannan na baya baya ɗin nan ma ba irin na farko na gaba gaba ɗin nan ba. Duk wannan charging port ɗin yana zuwa da shi ma kamar su ɗaya T410 da gashi dai suka shi ma dai guda 20 a ciki kuna kallo. Sannan sai muka kawo charging port na Infinix ko kuma mu ce Vivo Y51, shine a cikin Y51, shine a irin Infinix da nan da ake yayin su, shi ma shi ma suka guda 20 a ciki kuna kallo. Sannan sai muka kawo wannan soldering iron, wato soldering iron na gyaran waya kenan, ga shi ma wanda ake jona a jikin wannan 60 watt ne. Sannan bacin mun kashi, idan ya zo maka kansu za construction, zaka iya saka wannan kan gashi a jiki mai tsini kuna kallon sa. To shi ma yana daga cikin wannan set din da muka saka a ciki. Bacin mun kawo wannan sai muka kawo charging port na M3, wato Tecno M3 kenan, shi ma daga cikin charging port din shi ma da muka saka a ciki. Shi ma da kyau gaskiya, saboda akwai Android da suke aiki ba da ba wanda su ba da irin wannan suke aiki na irin wannan ba, suna aiki da M3 ne. Saboda haka M3 yana da amfani, shi ma muka kashi a ciki. Bacin wannan sai muka kawo set na mic. Saboda haka duk masu buƙatar mic ga set ɗinsa mun kawo guda kuna kallon sa, duk wanda yake buƙata shi ma mun saka shi a cikin wannan Set na kayan gyaran waya, kun gan shi ko? Guda 100 ke zuwa. Yanzu a iya wannan mic ɗin, a iya nan gurin kaɗai, in za ka yi wannan aiki kana da ribar ₦17,000. In ka sa shi akan ₦200, to iya wannan abun kaɗai kana da ribar ₦17,000 a jikinsa. Bacin wannan muna da fika. Kun ga wannan ita ce fika, kowa santa. Misali ita ake aiki ake ɗaukar wani abu da kuke gani. Misali in zaka gyaran waya, to wannan fika da ita ake aiki ake ɗaukar abubuwa, ake sa ƙafar batir ko charging port ko wani abu makamancin haka. Ga can ita ma mun saka original ce, kuma da muka saka a ciki za ku gan shi original ne, kun ganta ko? Ga nan kamfanin wannan kotu ne, ga nan shi muka saka a ciki.
Muna da Anyi Best, wato Anyi Best, wato soldering paste kenan. Na ga wasu mutane sun ɗauka, masu danƙon fata sun ɗauka man shafawa ne, to ba man shafawa ne ba. Muna da soldering paste, gashi nan shi ma mun kashi a ciki.
Alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine set ɗin da muka haɗa kenan sabo. Wannan kayan a yanzu haka farashin su ₦30,000 yake gaskiya, saboda za ku ga akwai bambanci tsakanin wa'annan da wancan. Wancan karan mun haɗa mun sai da su ₦10,000. To kuma gaskiya lokacin da muka haɗa su za ku ga kayayyakin kaɗan muka zuba. Wannan kuma gaskiya mun ɗan zuba kayayyaki da yawa, sannan kuma mun je mun duba wanda ya fi kowanne kyau a kasuwa. Za ku ɗan ji bambancin farashi kaɗan tsakanin mu da, saboda gaskiya mu sai mun je kasuwa mun duba wanda ya fi kowanne kyau muke siya. Kasancewa muna sai da kaya, wayansu mutane suke waje suna siya. Wani lokacin zaka iske 'yan Niger, 'yan Kamaru, 'yan Chadi, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan wani gudu sauransu suna siyan kaya a gunmu. To ba da iya ce mutum ya oda kaya ka aika masa kuma ga ka bashi mara kyau. Sannan kuma duk abin da kuka shi a cikin wannan kayan to asalin original ne. Kawai sallar an nan gaskiya shine mai arha, saboda shi ma abin da sa mun ga muka ce za mu saka mai tsadar, to lissafin gaskiya ya tafi da yawa, kuma zai inda mutum zai ji kamar abin ya ɗan takura shi bai iya siyan kaya. To shi muka saka wannan. Idan mutum ya aiki da shi zuwa gaba ya gana buƙatar sai mai tsada, zai iya saya da kansa. Saboda haka duk mutumin da ke buƙata, ga lambar wasu zan ajiye masa sai mana magana. Idan yana buƙata sai a aiko masa da kayan insha Allah. Kuɗin kayan da ₦30,000 ne. Ko da yaushe farashi zai iya canzawa, saboda kun san inda halin da ake ciki yanzu. Wannan tsada za a ce ba ma iya Najeriya ce ba, gaskiya kusan za a ce duk duniya ne ma gabaki ɗaya wannan abin. To saboda haka a yanzu dai haka kuɗin yau da nake wannan bidiyon 27 ga watan Disamba nake bidiyon 2024. Saboda haka gashi 2025 za ta kama, sannan kuma ko da yaushe kaya su iya canza farashi. Za mu iya samun sauƙi ya kasa 30,000 kuma, sannan kuma zai iya haura, zai iya zama kuma inda yake. To shi sa muka yi masa farashi haka. Saboda haka duk wanda ke buƙata, ga lambar wasu na ajiye masa, zai iya mana magana ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye domin ya oda nasa insha Allah. Muna godiya, sai mu haɗa bidiyo na gaba insha Allah.